Yahud da Nasara, abinda suka harbo mana na wannan abin da ake kira wato interface, wanda wani mutum da ake kira Nura Khalid ya fito ya bayyanar da shi jagora ne a ciki. To kuma ya fito, za ku je yana zagin gwamnati, yana cewa wai ba sa komai, yana taɓar nan maganganu na rashin ɗa'a da magana kamar kashi. To ya ringa yin wa'annan maganganu, duk magana da zai faɗa, ko ta addini ko ta siyasa ko ta menene, in dai Nura Khalid ne, sai ka ce masa kamar shaye-shaye ma yake, babu ɗa'a a ciki, ba addini. To kwanan nan sai ya zo wannan barna da ta faru ta wa'annan mutane masu ta'adi wanda suka kai farmaki ga jirgin ƙasa, ya zo ya ringa ɓaram-ɓarama, maimakon ya yi addu'a, ya yi nasiha ga gwamnati, ya yi nasiha ga 'yan ƙasa, ya yi nasiha ga wa'annan 'yan fashin ba, sai ya zo ina ta maganganu, yana ta maganganu. Su kuma kwamitin masallacin sai suka ce gaskiya sun sauke shi. To yadda aka samu wasu wanda ba su gane addini ba sai suke cewa wai me yasa aka sauke shi? A'a, Allah ne ya kaddara a sauke shi saboda yana nema ya rusa addinin Allah. Nura Khalid shine yake so i daidaita Kiristanci da Yahudanci da Majusanci, ya ce su zama daidai da Musulunci. To wannan mutum wallahi ko ma 'yan kwamiti su sauke shi ko kar su sauke shi, Allah yana yadda yake yaƙi da Allah, to Allah zai mai da kaidinsa. Kuma ya sani, wala yahiqu makar sayyi'i illa bi ahli. Duk wanda ke wa addinin Musulunci mugun takidi, to wannan mugun takidin zai kewaye shi ne. Saboda haka Nuru Khalid sauke shi ma ya zama belated, an makara. Saboda me? Jakadan Yahuda Nasara ne Nura Khalid. Ko ba daɗe ko ba jima sai kun gane wannan mutum baya kishin addinin Musulunci. Tuni in salaka minu ya fita daga tsarin addinin Musulunci, jakada ne na Yahud. Wai a cikin bayanansa yana wai cikin nasarorinsa yanzu in yi wa'azi arna ma suna jin daɗi. Eh to tunda ka gaya musu abin da suke so, ka ce musu su daina ce Allah uku ne ma ka gani, ka ce a kadaita Allah ma ka gani, ka ce a riƙe addinin Musulunci shi kaɗai ne addini, faɗa ka gani za su so ka. Amma idan ka zo kana a daina kyamar kowane addini, a zo a zauna a fahimci juna, a yi dialogue, a yi ya ce to shikenan, ai shikenan, tunda sun yarda a yi dialogue, ai mu ma muna da kujera ta dindindin. To yaushe ne bayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa lakum dinukum waliya din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.